Neni ce, ga tanan gatanan ku. A cikin garin Koren Jaka akwai wani sarki mai suna Sarki Salmanu. Sarki Salmanu yana da ‘ya mace ƙwaya ɗaya tal, sunanta Azrin. Azrin dai mahaifiyarta ta rasu ba da jimawa ba bayan ta haife ta. Hakan yana nufin Azrin ba ta da uwa sai mahaifinta, wanda shi ne sarki. Tun tana jaririya mutane suka san cewa Azrin kyakkyawa ce, don ana yawan yabanta cewa kai, Azrin in aka girma za a yi 'yan mata kyakkyawa. Haka ne kam. A hankali Azrin tana ta girma ta zama kyakkyawar ɗiya. Sai dai kullum Azrin a cikin kewar mahaifiyarta take. Kullum za ka ganta ta zauna ita kaɗai tana tunanin mahaifiyarta, ba ta taɓa ganinta ba sai dai a hoto. Wani zubin haka za ta rungume hoton mahaifiyarta ta tana kuka. Mahaifinta kuwa yana matuƙar ji da ita, sam baya son ɓacin ranta. Yana matuƙar tausaya mata. A duk lokacin da ya ganta tana cikin kaɗaici, sai ya ji duk duniya babu abin da yake masa daɗi. Sai ya je ya ɗauke ta, ya yi wasa da ita, ya ba ta labarai da tatsuniyoyi, ya dai kwantar mata da hankali. Wata rana sai sarki ya ba da cigiya ya ce a nemo wacce za ta ringa kula da Azrin, mace wadda take da ɗiya, wadda ɗiyar tata za ta zama kamar 'yar uwa ga Azrin saboda ta samu abokiyar wasa, ita kuma sai ta ci gaba da kula da ita. Ba da daɗewa ba kuwa aka samu wata mata mai suna Kulu. Kulu tana da ɗiya mace, shekarunta ba su kai na Azrin ba, amma dai tsirarsu babu yawa. Kulu ta shigo gidan sarki, ta karɓi aikinta hannu bibbiyu, tana matuƙar kula da Azrin, kuma tana ɗebe mata kewa. Ɗiyar ta kuwa mai suna Zainaba ta zama tamkar 'yar uwar Azrin. Kullum tare za ka gansu suna yawan wasa. To fa ba da jimawa ba Azrin ta manta da damuwarta. Kulu ta kasance mata mai kirki sosai, tana ƙaunar Azrin, sannan kuma bayan kula da take da Azrin, tana aikace-aikacen gida kamar su shara, wanke-wanke, wanki da sauransu. A nan ma ga ta nan tana aikinta, inda ‘yarta Zainaba tana daga can ita kuma tana ɗan goge-goge tana taya mahaifiyar tata. Na gaya muku cewa Kulu tana da kirki sosai, ga Kulu nan tana kitsa kan Azrin. Duk abin da Azrin take so, Kulu tana yi mata, tana ba ta kulawa na musamman. Azrin da Zainaba, kamar yadda na gaya muku, in ka ga Zara za ka ga wata, ko a gurin bacci ba sa rabuwa, komai tare suke yi, su yi wasa tare, su ci abinci tare, su yi karatu tare, su je makaranta tare, komai tare suke yi. Girman ɗan mutum babu wuya. Azrin ta girma, ta zama kyakkyawar budurwa. Ta girma ne tare da abokiyar tata Zainaba, ita ma dai ga ta nan son kowa ƙin wanda ya rasa. Kamar yadda suka taso a tare, suka girma tare, to fa ba sa rabuwa. Komai tare suke yi, har ba ka ma iya bambancewa wace ce Azrin wace ce Zainaba, domin Sarki Salmanu sarki ne mai kirki da adalci. Tun da Kulu tana aikinta tsakani da Allah, shi ma kuwa yana ba ta kulawa da ita da ‘yarta Zainaba. Kwatsam wata rana Azrin ta shiga ɗakin Kulu, sai ta tarar da Kulu tana harhaɗa kaya kamar wacce za ta yi hijira. Sai Azrin a cikin damuwa ta ce, "Inna Kulu, lafiya na ga kina haɗa kaya? Shin za ki kai ziyara ƙauye ne ko kuwa me?" Sai Inna Kulu ta ce, "'Yata Azrin, lokaci ya yi da zan koma ƙauye, zan tafi ni da Zainaba, kuma ki haƙuri ba za mu sake dawowa ba." Nan fa Azrin ta fashe da kuka, ta ce, "Inna Kulu, kada ki tafi, don Allah kar ku tafi ku banni, idan kuka tafi kuka banni ina zan sa raina, don Allah kar ku yi min haka." Ta fashe da kuka. Ita kuwa Inna Kulu da jin haka sai ta ce, "Dole ne in tafi. Abu ɗaya ne kawai zai iya hana ni tafiya." Azrin ta ce, "Menene shi? Ko menene kuwa sai na miki, saboda idan kika tafi rayuwa ba za ta yi min daɗi ba Inna Kulu, ke ce na sani a matsayin mahaifiyata." Inna Kulu ta ɗan yi shiru ta ce, "To, kamar yadda na gaya miki, abu ɗaya ne kawai zai iya hana ni tafiya. Wannan abu kuwa shine Idan mahaifinki wato sarki zai aure ni. Idan ya aure ni zan ci gaba da zama, idan ba zai iya aure na ba to fa zamana ya ƙare a wannan gida. Zan tafi ƙauyenmu in je in nemi wanda zai aure ni. Azrin ta ce, "To, Inna Kulu, in dai wannan ne ba ki da matsala, zan je gurin mahaifina in je in gaya masa cewa ina son ya aure ki domin ki ci gaba da zama da ni." Nan take kuwa Azrin ta je ta samu mahaifinta ta durƙusa ta fashe da kuka. Sarki kuwa baya son ɓacin ranta. Ya ce, "Wa ya ɓata wa 'yar sarki rai? 'Yar sarki jikar sarki, Gimbiya Azrin, ɗaya ɗaya tamkar da goma. Me aka yi miki? Wa ya ɓata miki rai in fille masa kai?" Sai ta ce, "Baba, ranka ya daɗe, Allah ya ja zamaninka, wata alfarma nake so ka yi min. Kuma tunanin cewa ba lallai ka iya min ba shine ke sa ni kuka." Sarki ya ce, "Haba, ke kuwa Azrin, tun da aka haife ki, kin kwa taɓa neman wani abu kin rasa a gurina? Ai ko menene zan baki, Azrin." Sai ku Azrin ta ce, "To, ranka ya daɗe, so nake ka auri Inna Kulu domin ta shirya tsaf tana son ta koma ƙauyensu ta je ta yi aure. Ni kuwa bana jin zan iya ci gaba da rayuwa idan har babu Inna Kulu da Zainaba. Don Allah ka taimaka wa rayuwata, ka aure ta ta ci gaba da bani kulawa tamkar uwa kamar yadda ta saba." Sarki kuwa sai ya ji kamar an ɗora masa dala da Gwauran Dutse a kansa. Ya yi wani jim, bai taɓa tunanin hakan za ta iya faruwa ba. Can sai ya ce, "Azrin, ɗiyata, babu abin da za ki nema ki rasa. Duk da bana son wannan mata, ko a mafarki ban taɓa yi tunanin zan yi aure bayan rasuwar mahaifiyarki ba. Amma ya zan yi, dukkanin abin da kike so ya zama dole ki samu. Sabida haka ki je ki gaya wa Inna Kulu cewa na shirya tsaf domin na aure ta." Kar na kai ku da nisa 'yan albarka. Ai dai in kuka ga irin wannan hoto a tatsuniyar Anti Anani kun san abin da ake nufi. To fa aka ci, aka sha, aka yi hani'an, aka sha biki. Biki tsakanin sarki mai martaba da kuma Inna Kulu. To fa su Inna Kulu likafa ta ɗaga. Ga Inna Kulu nan zaune a matsayin sarauniya, ga ta nan zaune kusa da Sarki Salmanu. ‘Yan albarka, yanzu za ku sha mamaki. To fa tun da Inna Kulu ta auri sarki sai kwa ta canza halayenta. Ta zama muguwa, masifaffiya, mai tsananin kishi. Sai kwa ta ce da wa Allah ya haɗa ta ba da Azrin ba. Masifar yau daban, ta gobe daban. Ko baccin kirki Azrin ba ta samu. To fa, Azrin abu kama a mafarki. Ta ce, "Inna Kulu ce kwa wannan? Me ya faru? Me na yi mata ta sauya min?" Har zuwa ta yi ta same ta ta durƙusa. Ta ce, "Inna, ki taimaka ki gaya min idan na miki wani laifi ne. Na tuba ki yafe min, ke ce fa mahaifiyata. Na ga kin sauya min. Ki taimaka ki yafe min idan na miki wani laifin." Ai kuwa da tsawa ta kore ta. Ta ce, "Tashi ki bani wuri. Munafuka, salon yanzu mai martaba ya shigo ya ganki a durƙushe ya ce ana baki wahala. Munafuka, fita!" Nan da kuka ganta ta cokalo baki tana masifa. Riga ce mai kyau Azrin ta saka wadda ta saba sakawa a matsayinta na gimbiya, 'yar sarki jikar sarki. Amma ko da Inna Kulu ta ganta da wannan riga sai ku ta ce Allahnka ta fur, sai ta cire ta bar ma Zainaba. Domin wannan riga bata dace da kowa ba sai Zainaba. Haka dai Azrin tana ji tana gani ta tuɓe wannan kayan ta miƙa wa Zainaba. Tun da kuke kallon tatsuniyoyin Anti Anani, kun taɓa ganin inda gimbiya take wanke-wanke da aikace-aikace? To in taƙaita muku, sai da Azrin ta zama tamkar ita ce 'yar aikin gidan. Zainaba kuwa abinci ma daga kan gado ake kai mata. Azrin ta zama ita ce shara, ita ce wanke-wanke, ita ce girki. Inna Kulu ba ƙaramin mulki take yi ba a cikin wannan gida. Tun sarki bai gane ba har ya zo ya gane, gashi aikin gama ya riga ya gama. Wai an ce bambara kwai namiji da suna Hajara. Ni dai a tarihi ban taɓa ganin inda sarki ya saki matarsa ba. Sabida haka ya ƙudurce a ransa cewa haka zai ci gaba da haƙuri da wannan muguwar mata. Sai dai ba zai bar ta da Azrin ba saboda kar ta kashe Azrin.
Sabida haka sarki ya ba da umarni aka gina wani katafaren fada mai kyau a wajen gari, inda sarki ya ba da umarni Azrin ta koma cikin wannan fada. Sannan kuma ya sake ba da umarnin cewa in ban da dogarawa da kuma kuyangai wanda za su ringa taya Azrin hidima, ba ya son ya ga kowane mahaluki ya shiga wannan fada. Azrin kenan a ranar farko da ta shiga cikin wannan fada da mahaifinta ya sa aka gina mata, inda sarki ya je ya same ta, ya ce, "Azrin ‘'yata, da mugun rawa ƙwandakin tashi, wannan mata idan ban yi wasa ba za ta kashe min ke, sabida haka ƙwanda in raba ku, kin ga wannan fada mallakin ki ne, ke kaɗai za ki zauna a ciki sai masu miki hidima da masu tsaronki. Ni kuwa na miki alƙawarin cewa rana ba za ta fito ta faɗi ba tare da na shigo na kawo miki ziyara ba. Kada ki dami ‘'yata, mahaifinki yana ƙaunar ki kuma yana tare da ke a ko da yaushe." Azrin ta rungume mahaifinta ta yi kuka, amma ta gwammaci zaman kaɗaici a wannan gida a kan wahalar da Inna Kulu take bata. Wata rana sai aka gayyaci Sarki Salmanu daga can wata ƙasa domin ya halarci taron manya-manyan sarakunan gargajiya na Hausa. Kafin ya tafi wannan taro, wadda tafiya ce mai nisan gaske, shi kansa bai san iya kwanakin da zai yi ba, sai da ya biya gurin Gimbiya Azrin domin su yi sallama, sannan ya tambaye ta shin me take so ya taho mata da shi. Gimbiya Azrin ta ce ita ba ta son komai, amma tana so ya ida mata gaisuwanta a gurin kyakkyawan ɗan sarki, wato Yarima Ja. Sarki bai san ko wane ne Yarima Ja ba, amma dai ya yi mata alkawari cewa duk inda yake sai ya je ya isar da wannan saƙo. Suka yi sallama da Gimbiya Azrin, sarki ya kama hanya ya tafi. Bayan Sarki Salmanu ya je wannan taro an gama taro, a hanyarsa ta dawowa ya tuna alkawarin da ya ɗaukar wa Gimbiya Azrin, sabida haka ya ce ba zai koma fadarsa ba har sai ya je ya nemo wannan Yarima Ja a duk inda yake a faɗin duniya ya isar da saƙon Gimbiya Azrin. Sabida haka sarki ya ɗau wata hanyar daban, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya shiga ƙauyuka ne. Kuma duk inda ya je sai ya yi tambaya, don Allah shin a nan garin wani yarima yake wai shi Yarima Ja? Sai a ce masa a'a. Bayan ya yi tafiyan kusan kwanaki 40 yana ta neman wannan Yarima Ja, wata rana sai ya haɗu da wani bawan Allah a cikin daji. Ya yi masa tambaya, sai kwa bawan Allah nan ya ce masa, ai kuwa ka zo garin su Yarima Ja. Yarima Ja shi ne ɗan sarkin wannan gari namu, kuma dalilin da ya sa ake ce masa Yarima Ja shine yana matuƙar ƙaunar jajayen kaya, ko me zai sa a jikinsa sai dai ya kasance ja, in ma duka bai kasance ja ba, sai dai dole an samu ja a cikin tufafinsa ko agogonsa ko takalminsa, komai nasa dai ja ne, shi ya sa ake ce masa Yarima Ja. Labarinsa kuwa ya baza duniya. Ita kanta Gimbiya Azrin a cikin littafi ta ci karo da labarinsa, ta kwaji cewa ya shiga ranta, shi ne dalilin da ya sa ta ce wa mahaifinta ya isar mata da saƙon gaisuwa a gare shi. Wannan bawan Allah na cikin daji ya kwatanta wa Sarki Salmanu inda zai sami Yarima Ja, wato gidan sarkin garin kenan. Sarki Salmanu ya kuma ɗaukan hanya, bayan tafiya ta kusan awanni 5 ya ƙaraso gidan sarki. Babban gida ne, tamkar nasa masarautar da ya baro. Daga gani ya san cewa lallai wannan ba ƙaramin masarauta ba ne. Bai yi wata wata ba ya kusa kai ya shiga. Ai ba ma sai an gaya muku ba, da kun ga Yarima Ja kun san shi ne wannan ja. Ga Yarima Ja a zaune inda Sarki Salmanu ya shiga. Ya tadda shi zaune akan kujera, ya gabatar da kansa gare shi. Yarima Ja yarima ne mai tarbiyya da kirki, nan da nan ya duka ya gaida sarki. Sarki kuwa ya gaya masa abin da ya kawo shi. Ya ce, ‘'yata ce Gimbiya Azrin, ‘ya ɗaya tamkar da goma, ita ce ta ce in kawo saƙon gaisuwa a gare ka, ni ko ne mata alƙawari cewa ba zan koma gida ba har sai na isar da wannan saƙo. Da Yarima Ja ya ji haka ya yi matuƙar farin ciki, ya ce ya amshi wannan gaisuwa kuma shi ma yana tura ɗimbin gaisuwa da jinjina a gare ta.
Kuma ya ce a gaya mata yana nan tafe, zai zo ya gaishe ta gaisuwa na musamman. Aka ba wa Sarki Salmanu masauki domin ya ɗan kwana 2 ya huta kafin ya koma garinsa. A ranar da Sarki Salmanu zai koma, sai Yarima Ja ya ɗauko hotonsa mai kyau wanda aka zana da basiran gaske ya miƙa wa Sarki Salmanu, ya ce, "Ranka ya daɗe, idan an je a miƙa wa Gimbiya Azrin domin ta gane ni a lokacin da na iso zuwa gare ta." Sarki Salmanu ya karɓi wannan hoto sannan ya kama hanya ya koma gida. Kafin ya shiga cikin fadarsa, sai da ya biya gurin Gimbiya Azrin ya isar mata da saƙon Yarima Ja, sannan ta ji daɗin ganin mahaifinta ta rungume shi don farin ciki. Ya gaya mata cewa Yarima Ja yana nan tafe, zai zo ya gaishe ta gaisuwa na musamman. Yarima Ja kuwa alƙawarin da ya ɗauka gashi nan kwa zai cika ta, ya hau dokinsa da ya fi ƙauna. Idan kuka lura, adon jikin dokin ma ja ne. Ya hau doki ya tafi har garin su Gimbiya Azrin. To fa ga Yarima Ja nan ya ƙaraso, Yarima Ja kenan ɗan gaye. Gashi nan da Gimbiya Azrin a kusa da tafkin da ke bayan gidanta, wanda ya ɗaukan mata alƙawari cewa bayan kwana biyu zai dinga zuwa yana gaishe ta. Bayan ya ɗan zozzo daga baya sai ya gaya mata cewa yana son zai aure ta. Ya gaya wa mahaifinta wato sarki. Ai kuwa suka yanke shawarar cewa a bar abin a cikin sirri har sai an zo ɗaura aure, sabida Inna Kulu muguwa ce, idan ta gan shi za ta iya cewa sai dai ya auri Zainaba. Sabida haka aka ɓoye wa kowa wannan lamari, babu wanda ya sani daga sarki sai Gimbiya Azrin da Yarima Ja. Ga mutuniyar takufa Inna Kulu ta ji ƙishin ƙishin cewa kamar za a aurar da Gimbiya Azrin, sabida haka ta sha alwashin cewa sai ta gano ko wane ne wannan angon nata. Ai kuwa kullum sai ta yi sanda ta je gidan da aka gina wa Azrin, amma bata isa ta shiga ba saboda dokar da sarki ya gindaya. Sabida haka sai ta ɗan ɓuya a cikin daji. Kullum haka har wata rana ta hango Yarima Ja a bakin tafki inda suke zaune suke hira da Gimbiya Azrin. Ta ce, "Auho, wannan kai ne angon? To kuwa in za ka aure ta sai dai a lahira." Washe gari kuwa da za ta koma sai ta samu guba ta ɗura a cikin kwalba. Ta riƙe ta tafi da shi, ta yi maza ta riga shi kansa Yarima Ja zuwa. Wani zubin yakan zo a doki, wani zubin kuma yakan zo a cikin kwale-kwale. A wannan karan ta yi tunanin cewa idan zai koma zai so ya koma ne a cikin kwale-kwale, sabida haka ta bi ta shashafe guban nan a jikin kwale-kwalen nan. Ta tabbatar idan ya zauna sai ya shaƙi warin guban nan. Ai kuwa haka aka yi, bayan Yarima Ja ya zo sun gama hira da Gimbiya Azrin, da zai koma sai ya ajiye dokinsa a filin gidan Gimbiya Azrin, shi kuma sai ya hau kwale-kwale da zummar komawa nasu garin. Ai kuwa yana shaƙar guban nan sai ya fara ciwo. Ai kuwa Yarima Ja ya fara wani irin matsanancin ciwo, sai dai a kwantar a tayar. Magunguna daban-daban daga ko'ina, daga sassa daban-daban na duniya an kawo masa ya sha, amma fa abu ya ci tura, sai dai a kwantar a tayar. Ita kuma Gimbiya Azrin a can ɓangarenta da ta ga cewa Yarima Ja ya daina zuwa, sai ta yi tunanin ko ya fasa aurenta ne. Ta zauna a cikin baƙin ciki, kullum sai dai ta yi ta kuka, ta yi ta kuka har ta rame ta ƙanƙance. Wata rana tana zaune tana kuka kamar yadda ta saba, kawai sai ga wata tsuntsuwa nan ta zo ta sauka akan tagarta inda ta fara rera waƙa. A cikin waƙar nan Gimbiya Azrin ta gane cewa Yarima Ja yana kwance ta sanadiyar guban da ya shaƙa, kuma Inna Kulu ita ce sila. Wannan tsuntsuwa ta ga komai da ya faru tun daga farko har ƙarshe, saboda haka ta zo ta gaya wa Gimbiya Azrin, sannan kuma ta ce mata idan tana son Yarima Ja ya warke, to fa ta shiga cikin daji ta dai ta nemo ganyen magarya, ta nemo ganyen darbejiya da ganyen ɓaure da wasu itatuwan ta dai lissafa mata, ta ce ta je ta nemo, ta haɗa ta dandaka a zuba wa Yarima Ja a ruwa ya sha, ai kuwa zai amayar da wannan guban kuma zai warke tamkar bai taɓa kwanciya wani ciwo ba. Gimbiya Azrin ta yi farin cikin jin haka sosai.
Ba ta yi wata wata ba ta shiga cikin daji, ta dai ta tsitsinko waɗannan ganyayyaki da aka gaya mata, sannan ta je ta dandaka shi, ta sanarwa da mahaifinta. Mahaifinta ya haɗa ta da 'yan rakiya aka tafi can garin su Yarima Ja. Ta je ta jiƙa masa wannan magani. Kafin ma ta je, ƙuraje har sun fara feso masa a dukkanin jikinsa, kamanninsa har sun canza, amma ko da shan wannan magani sai kwa ya miƙe zumbur, ya yi ta amai, ya amayar da duka wannan guban da ya shaƙa, ya warke sarai tamkar bai taɓa kwanciya ciwo ba. Shi kenan kuwa ya ce ai kuwa ba wani jira, wannan aure ya zama dole a ɗaura shi. Ba a yi wata wata ba kuwa bayan warkewar Yarima Ja aka sha biki. In gaya muku yaran Anti Anani, ai dai kun ga wannan hoton, gashi nan ana ci, ana sha, ana kiɗi, ana rawa. To in gaya muku dai aka sha biki, bikin Gimbiya Azrin da Yarima Ja. To fa yaran Anti Anani, wannan matar da kuke gani da tumulin kaya a ƙofar masarauta wace ce? Sannan wannan budurwa da take kusa da ita, ita ma wace ce? Kamar dai an koro su ne, amma dai ku gaya min sunayensu a cikin comment. Ina nan ina jiran ku. Da ba dan kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza ƙurunƙus kan ɗan ɓera.